Rumtse idonka, kada ka yarda ka saɓa ma Allah a ranar Eid.
Alwaƙi'u, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa wata rana ranar Idi mun fita tare da Imamu Sufyan Sauri, sai yake cewa farkon abin da za mu fara yi a wannan wuni namu shine mu runtse idanunmu, kada mu saki da gangan mu kalli haramun.
Hakanan Imam Alhassan Albasari, Allah ya masa rahama, yana cewa duk wani wuni da ba a saɓa wa Allah a cikinsa, to ya zama ranar Eid. Hakanan duk wani wuni da mumini zai keɓance shi da ɗa'ar Allah da ambatonsa da ya yi masa godiya, to wannan wunin ta zama Eid.
Tambihi a nan, ya ku uwana mata, ku ji tsoron Allah, ku sani ranar Idi ba ranar sharholiya ba ne, ba ranar saɓa wa Allah ba ce. Ku sani mala'iku da suke rubuta ayyuka a kullum suna nan suna rubutawa, sannan kullum suna cikin aiki ne. Yanzu ke ba za ki ji kunya ba ranar Idi a rubuta sunanki cikin waɗanda suka saɓa wa Allah a irin wannan rana mai girma da falala da daraja a musulunci?
Ya ku ‘yan uwa samari, ku ji tsoron Allah. Baya daga cikin murnar sallah shirya fati. Allah bai yarda ba, manzon Allah bai yarda ba. Don haka ku ji tsoron Allah, wannan haramun ne.
Allah ya amsa mana ibadunmu, ya gafarta mana kurakuranmu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.